Kamar ƙwanƙwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, matata ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, za ki ga an sa Kama Binga.
Hello yawu, kana ina ne? Saboda Allah, shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka, ashe dama baka so gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne, ban sani ba. Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a, dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotainment, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abinda kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube.
Babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da na waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, babbar tawaga.
Haɓa da Allah, ku yi ta damun mutane. Na ɗibi waɗannan kwanakin ne saboda ina son na huta. Please don't disturb me again. Haba da Allah, mutane ku yi ta yi wa mutane waya. Na wasu irin.
Kawai ka kashe wayan mana.
Wallahi ina ji abin da ya kamata na yi kenan. Haba.
Assalamu alaikum.
Mama alaikum salam.
Ina so mu ɗan yi magana ni da kai mana.
Ina jin kai magana kamar.
Maganar ba za ta yiwu a nan ba. Ya kamata ka ta ɗan ba mu guri mu ko kuma kai ka taso.
Yanzu har akwai wata magana da ba za mu iya yin ta a gaban Hanan ba. Kada ka manta ba, Hanan ita ce matar da zan aura.
I know mana, amma ya kamata magana sirri ce, ya kamata ka tashi mu yi ta.
Haka ne. Hanan, ina zuwa.
Ok, ba damuwa.
Ku gani fa ban yarda da yarinyar nan Hanan ɗin nan ba.
Yau ba soyayya bace ta kawo ni. Na zo in maka tambayoyi ne a matsayina na 'yar jarida.
Faiza, feel free ki tambaye ni duk abin da kike so ki tambaye ni. Ni kuma ina da amsa a gurina, zan sanar da ke.
Me yasa har yanzu baka kammala kes ɗin yarinyar da aka sha a otal ba? Na san akwai wanda ake zargi shi ya aikata laifin. Me yasa har yanzu baka tattara hujjoji ka kama shi ba? Ko dai kuɗi aka baka kake ƙoƙarin shiriritar da kes ɗin?
Ki?
Kada ka manta ba. A gaban ku Hanan ta zo ta durƙusa tana kuka, tana cewa ai mata afuwa.
Wallahi ba wani nadama da ta yi, kawai so take ta ƙara amfani da wata damar ta yaudare ka ta kuma guduwa.
Gaskiya bana tunanin Hanan za ta iya aikata wani abu makamancin haka.
Kada soyayya ta rufe maka ido. Ya kamata ka kori yarinyar nan. Idan ba haka ba za ta iya tarwatsa tawaganmu, kuma maƙiya za su iya samun galaba a kanmu.
Bana tunanin Hanan za ta iya haɗa kai da maƙiyanmu domin ta ga an tarwatsa mu. Har yanzu Hanan tana tare da ni. Akwai wani abu ne da ka gani a tattare da ita da ya sa kake zarginta?
Na lura da abubuwa da yawa a game da ita, amma kai ba lallai ba ne ka lura da hakan saboda kana son ta.
Shikenan, na yarda da kai. Zan sa mata ido. Zan lura da zirga-zirganta da kai kawunta. Amma don Allah, abin da nake so da kai, wannan maganar ka batta iya tsakanina da kai. Kada ka bari wani ya ji ta. Don na tabbatar da cewa idan Hanan ta ji wannan magana ba za ta ji daɗi ba.
Shikenan.
Mai babbar tawaga, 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 mai babbar tawaga.
Ki yi haƙuri. Akwai kalaman da in an gaya wa zuciyata ba ta iya jurewa.
Zuciyata ba ta iya jure kalmar da za a danganta ta da cin hanci da rashawa. Duk wanda ya min haka kuwa ba zan iya barinsa ba.
Ni ma da gangan na furta maka hakan, so nake in gwada ka. Domin mutane da dama suna tunanin an baka cin hanci ne, shi sa kake ƙoƙarin danna kes ɗin nan.
Su waye kowa da kowa da suke tunanin cewa na karɓi cin hanci a wannan kes ɗin?
Mutane da dama suna sa ran su ga hukuma ta yi hukunci ga wanda ya kashe Kairat.
Abin da nake so ki gane, hukuma ta fi ƙarfin duk wani mahaluki da kika sani in dai mai laifi ne. Amma akwai wasu shafaffu da mai wanda suke tunanin sun fi ƙarfin hukuma, wanda za su iya cin karensu ba babbaka su aikata abin da suke so kuma babu abin da hukuma za ta musu.
Duk da baka fito ka faɗa min ba, kenan idan na fahimce ka, akwai mutanen da suke maka barazana akan kes ɗin nan. Ta yanda ko da ka fito ka sa a yi adalci ba za su bari ba.
Kusan haka. Amma ku 'yan jarida da mutane kun kasa fahimtar haka.
Ka ci gaba da ƙoƙarin yin adalci, ko da kuwa ni da sauran al'umma ba za mu fahimci hakan ba.
Ku 'yan jarida kamata yi ku yi ƙoƙari ku fahimtar da kowa da kowa da kike nufi.
Gaskiya Hanan, wurin nan yana matuƙar ƙayatar da ni. Shi yasa sau da yawa nake sha'awar na zo gurin na huta.
Gurin yana da kyau sosai.
Eh, gaskiya ba laifi. Abokina Malik ya gargaɗe ni akan ki.
Gargaɗinka? Gargaɗi kuma a kaina?
Ya ce min kina tare da mu ne ba don Allah ba, kin dawo cikin mu ne domin ki ga sirrin mu, ki ga maƙiyan mu, daga ƙarshe kuma ki yaudare mu ki gudu.
Ai shi daman Malik haka yake. Ko kansa ma bai yadda da shi ba, balantana ya yadda da wani, yana da yawan zargi.
Na san haka, wannan dalilin ne ya sa ni kaina ban damu da maganganun da ya gaya min ba, amma don Allah kada ki ci amanata.
Da zan ci amanarka, da tuntuni na ci amanarka, da ma ban dawo gare ka ba.
Ni ma abin da na gaya masa kenan. Amma dai ina so na roƙe ki, kada ki bari Malik ya gasgata zargin da yake a kanki. Ina son ki ƙaryata shi.
Ba zai gasgata ba. Zan ƙaryata shi. Zan ba shi kunya. Don ba zan yaudare ka ba, kuma ba zan haɗa kai da wasu don ka samu matsala ba.
Wannan shine abin da nake so ki min.
Insha Allah, baka da matsala da ni.
Hello? A nan akwai wani labari ne?
Eh, akwai.
Menene?
Na ji sun yi waya da wani yaronsa wanda ke kawo mai miyagun ƙwayoyi daga wani jiha. Kuma da alama wannan miyagun ƙwayoyin da zai kawo masa suna da yawa.
Ok, to abin da zai faru yanzu, shi wannan yaron da yake masa safarar ƙwayoyi, idan kin ga ya taho zai kawo masa ƙwayoyin, to ki hanzarta ki kira ni ki sanar da ni da wuri, mu kuma za mu bi shi mu kama shi.
Ok, to ba damuwa.
Wai kana da labarin abin da yake faruwa a wannan division ɗin tamu kuwa?
Ban da abinka, waye zai ce bai san abin da ke faruwa a division ɗin nan ba tsakanin DPO da detective ɗin nan da aka kawo.
Ashe kana gane duk abubuwan da suke faruwa.
Ai daman tun da na ga wannan detective ɗin an kawo shi division ɗin na san tasu ba taɓa zuwa ɗaya da oga ba. So don ka kula oga shi ai kamar karen 'yan siyasa ne. Shi duk wani abu da zai bullo da gaskiya ba san ta yake, balle ma a ce zai taɓa mutuncin iyayen gidansa 'yan siyasa. Ka san ai ba zai bari ba.
Ai banda abinka, harkar tamu tana ƙasar tamu sai a hankali. In dai ka kama da inda kake samu kake gurgura, dole haka za ka haƙura.
Haka ne.
Muna faɗan duba fa, muna ɗan yin mata ya sarfa.
Ai abin da ya sa ga mu muna so na kalau a division ɗin nan. To mu ma mun bi shi ne, mu ma mun bi Yarima mun sha kiɗa. Duk abin da yake faruwa mu ma shi muke yi. Ka gane ai abin da yake so shi muke sa ga mun zauna lafiya. Amma wannan dai gaskiya ta ba taɓa zuwa ɗaya ba.
Wai ya maganar mai keken nan da ya bige mai mota?
So ai ke tsina tun daga oga ya ce a mika su kotu a tarkata shi, ai ka san ba wata buta ai. Wallahi na gaya ma.
Ƙwarai.
Salamu alaikum. Barkanku da aiki.
Aiki ka ga muna yi a nan?
Ku yi haƙuri. Ƙara na kawo, da Allah wa ya kamata na samu?
Ka je kan kanta suna can, ka je ka sanar da su.
To, na gode.
Ne ba haƙuri.
Ai. Wai ba za a yi ga yanzu musu musu in aka sai an ce sai an zo police station.
To.
Musu ba za a yi ga haƙuri da rayuwa ba.
Kowa ya ɗebo bolarsa police police.
A jeme yake ne shi yasa.
Zan baki shawara saboda na san kina buƙatar hakan. Abin da kike shirin aikatawa kuskure ne saboda ni ma na aikata a baya. Kin san me ya faru?
Na san kin ji komai, yanzu kuma me kike so in ce miki?
Ki kwantar da hankalinki. Ke ƙawata ce. Ba zan faɗa Faruk abin da na ji ba saboda na san ki tun kafin in san Faruk.
In dai da gaske ne kina tare da Faruk, me zai sa ki rufa mun asiri?
Ni ma ba miki wannan alƙawarin ba. Idan dai har muna tare ni da ke muka ci gaba da zama a haka. Amma ga shawara zan baki.
Wace shawara kenan?
Ki bar tawagan nan. Ki nisa da idan kowa. Wannan dalilin shine zai sa ki fita a cikin hatsarin da kike shirin aikatawa kanki wanda zai dawo ya sa ki da na sani. Ko kuma a ƙarshe ki ma rasa ranki gabaki ɗaya.
Yanzu dai a fakaice zaɓi kike bani. Ko in yi nisa da Faruk ko kuma ki je ki gaya mishi gaskiyan wace ce ni.
Ba ni da zaɓi. Saboda idan na ci gaba da barin ki kina yaudarar Faruk, duk ranar da Faruk ya gano gaskiya, to hukuncin da zai miki ni ma sai ya haɗa da ni.
Shikenan, na fahimta, zan yi abin da ya dace.
Harifi.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga. Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Ali, shikenan dai yanzu kwata-kwata ka daina yin aiki irin yadda muka saba.
Yallaɓai, kai haƙuri ne wallahi. Ka san tun da ka haɗa ni da Detective Bahago, gaba ɗaya duk tsarin da ka ɗora ni a kai duk ya canza kwata-kwata. Duk wani abu da ake bi na hannu ƙasa duk ya biya tokare. Mutum ne mai tsauri, baya son hannu ƙasa. Ka na irin masifa ne. Awa.
Gali kenan. Mu station da muke da shi kaman gidan kowa da kowa, wanda kai karan kanka ka riga ka sani cewa waje ne mai ɗauka yana jefarwa, wanda suka fi shi tsauri ma da yawa sun zo sun wuce. Shi ma zai buga lokacin shi ya wuce kawai.
Gaskiya ne yallaɓai, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yes. Kai dai abin da nake buƙata Gali, ku mai da hankali kawai ku ci gaba da aiki. Saboda muna nan tare da kai, wata rana da kanka za ka zo har cikin nan ka gaya mu cewa ƙurungus kan kusu ta faru ta ƙare, ko ya canza ko kuma ya bar nan.
Amma fa yallaɓai, gaskiya gayan nan yana da wuyar sha'ani, zai wuya ya canza, shigen taurin kai ne da shi.
Haba Gali, ni da kaina ni zan canza shi. Ni dai abin da nake so kawai ku mai da hankali a ci gaba da aiki kamar yadda aka saba.
Ranka ya daɗe, ni da kai tuntuni muna tare da kai sosai sosai. Mun samu a raba a wannan, amma dai da haka ni dai buri na a canza mun gurin duty kawai in samu in canza. Duk a takure nake ji na kwana biyun nan, duk na takure wallahi. Na rasa yanda zan sa kaina. Na lalace wallahi.
Kai dai ka sha kuruminka, kana fa tare da ni. Komai zai zama daidai very soon.
To shikenan. Godiya nake.
Yawwa, ka san an ce ƙarfe ƙarfe ne.
Gaskiya ne.
Eh, ai kar ta san karni da kai.
Allah sarki.
Tunda na ce ma ka natsu ka kwantar da hankalinka, baka da matsala.
Godiya nake. In Allah ya yarda sai ka zama CP.
Amin.
CP ka a ƙasan ne zan to gani ga ka. Haɗa roja da kyau. Kuma na daɗe fa ka ga gidan su Ijo wannan kwana biyu ba na
To ai shi ne ai na ce ka canza.
Yallaɓai.
Na'am.
Na zo ne maganan empowerment ɗin nan.
Okay.
Dama ka ce mini idan ka dawo Abuja shine na zo in tunace ka. Ka san maganan mata baya karewa, suna ta bibiya na da maganganu, suna ga kamar ko wannan abun ya fito na riƙe ta.
Haka ne. Eh to gaskiya ne, kin san tun lokacin da na ce ku rubuto, to kuma sai ne mamaki ban sake ji da gare ku ba.
Ai na gama rubuta shi. Tun kwana 3 na gama rubuta shi. Na kawo shi. Sai dai ina ga ba karasa zuwa ofis ɗinka da shi ba ne.
To kin san me zai faru? Ki bawa PA, idan kika bawa PA kuma zan mishi magana in ya so sai ya bani.
To shi kenan, insha Allahu. Iya ɗin ma zan dinga taɓo shi a waya don saboda kar ya manta.
Ba damuwa. Ga wani ai kuɗin mota.
To na gode yallaɓai.
Yawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode.
Yawa.
Sai an jima.
To.
Lalle sarkin kamu. Nan ɗin ma ka zo ka kama ni kenan. A nan ni champion ne, haka a can ma champion ne ni.
Wannan suna da ka samun ya dace da ni. Ina cin maka alwashin cewa masu ra'ayi ire-iren naka sai na kama su na kulle su.
Idan so ka ce ka kama mu, mu za mu gayyace ka, amma idan ka ce da kanka za ka kama mu, to wallahi na fi ƙarfinka.
Ina so in gaya maka wata magana da na taɓa gaya wa mahaifinka. Shawara ce zan baka. Ina so ka tabbatar cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka.
Eto, doka kala biyu ce. Akwai ta 'ya'yan talakawa, sannan kuma akwai ta 'ya'yan masu kuɗi. Su 'ya'yan masu kuɗi kuwa doka karya ta suke a duk lokacin da suka ga dama a kowane minti. 'Ya'yan talakawa kuwa su ne waɗanda kuke kamawa kuke cika fursunoninku da su.
Ba dokar ba ce matsala. Waɗanda suke ba ku dama kuke tunanin kun fi ƙarfin doka Su ne matsalar.
Ah, ba dama suke ba mu ba. Dole ce ta sa, saboda suna son kakinsu ya tsufa a jikinsu. Idan har kana son kai ma kakinka ya tsufa a jikinka, to tabbas sai ka yi abin da muke so.
Faruk, ina so in tabbatar maka da cewa ni ba irin 'yan sandan nan ba ne mabarata wanda kuke ba su kuɗaɗe ku dinga tunƙawo da su cewar duk abin da kuka aikata za ku zama shafaffu da mai, ba za su kama ku ba.
To ina mai tabbatar maka da cewa yanzu nan za ka shiga cikinsu nan ba da jimawa ba.
In ma mafarki kake ka daina, domin har abada wannan ranar ba za ta zo ba.
To shi kenan. Za mu gani. Bismillah. Ya ka ji wannan?
Bismillah, mu ci gaba.
Ka yadda champion ne kenan.
Na yadda kai a nan ba.
Yalla wai, barka da.
Yawwa, barkan ki dai. Me ya kaki?
Wallahi yalla wai, kwana na biyu ina zuwa nan na rasa ma da wa zan haɗu.
Me ya faru?
To yalla bai, ƙanina ne aka kama sa a daidaita sahu, ana zargin sa wai ya saci waya. Kuma baburin ma ba nasa bane.
Tsaya. Da police station da asibiti ba gun da ake inda inda bane ake ɓoye ɓoye. In ka zo straight ka yi magana abin da ya kaka. Za ki nuna mana mu san aikin mu bane? Akan aikin mu. Kuma ki tsaya kina wani aka ce aka yi wani, ki ce kawai sun saci babur, sun saci waya a cikin babur. Shine magana.
To yalla bai, haka ne.
A waya sunan ki ne ma?
Zallaziya, yalla bai.
Zallajiya. To ai ko kes ɗin nan dama ina tunanin a wajen ogana yake, ai na san kes ɗin. Kuma ni ɗan gaban goshin ogana ne, duk abin da nace ogana yana yarda da shi. Akwai sauran mutum biyu ma wanda na cike musu fon na tura su bursan, saura shi wannan yaron.
Okay.
Eh to amma Zallajiya ai ba damuwa. In dai zaki ki ai miki abin da ya kamata, to ni ma zan yi ƙoƙari a je a san yadda za a yi harkar nan dai a yi, ki fahimce nan fahimce ki.
Na'am.
Na'am. Da dai za ki fahimce nan fahimce ki, zai in je yanzu ɗan gaban goshin oga ne za a yi a gama a ƙare.
To na gode, ba matsala.
Yan gari ba za shiga ta gun oga.
To na gode, sai ka fito.
Eh.
Ah, na yi tunanin zuwa yanzu kin gama haɗa cikakken bayani akan Detective IBR ɗin, amma yanzu na ji ki shiru.
Ranka ya daɗe. Duk wani labari, babban labari da za a buga a jarida yana buƙatar ƙwaƙƙwaran shaidu da kuma hujjoji. Kada mu zo mu buga labari a kansa ya zo ya kare kansa daga ba mu ji kunya.
Kin ga abin da nake so da ke shine in dai akan wannan kashe-kashen babu wani abu da ɗan sandan nan zai iya kare kansa da shi. Kin fahimce ni? Saboda laifin nan dai ba yau aka aikata shi ba. Idan kuma da yana so ya kama masu laifin nan, da tuni ya kama su. Saboda haka ina mai tabbatar muke cewa ba abin da zai faru.
Ranka ya daɗe, mu ɗan ƙara masa lokaci, idan bai warware kes ɗin ba a lokacin sai mu tuhume shi.
Amma dan Allah abin da nake so da ke Fa'iza, ba na son kes ɗin nan ya ɗau lokaci. Dan Allah dan Annabi ki ƙara ƙaimi akai. Ki haɗa abin nan.
Insha Allah.
Dan Allah ka abin nan ya ɗau lokaci.
Insha Allah.
Shikenan.
Ah, Kebi. Da Allah ɗauko wancan ɓarawon wayar ka fito min da shi nan.
Okay.
Yawwa. Na je na samu ogana.
Okay.
Yanzu mun gama. Don ki tabbatar zan miki alfarma, amma kuma wannan kanin naki shegen taurin kai ne da shi. Wai yayi da na ya ja wai ba shi yayi abin nan ba. Kuma mutum biyun nan ragowar nan sun tabbatar da cewa shi ya zara wuka yayi wa fashin wayan nan.
Zo.
To kuma gun koma ba a ja in jan an zo abin da ya dagula lissafin kenan.
Ku fa matsalar ku busasshen 'yan sandan nan ba ku da mutunci.
Kai, me kake cewa?
Ba magana
Tsaya nan. Rayuwa.
Wuce kake ce mun barawon?
Barawon waya ne mana.
A gaban ka aka saci wayar?
Kai ka sani kuma.
Ɗauka nai, tsinta nai ai.
Wanda ya shafe ka ne. Zara nan. Abin da kai ka sani kuma.
Kai a gaban ka aka saci wayar?
Wannan abin da ya shafe ka. Ciki.
To yallaɓai, Abba dama baya ji, taurin kansa yayi masa yawa wallahi. Ya haƙuri yalla.
To yanzu abin da za a yi, in an jima da yamma ku samu wani babba guda ɗaya ku taho da shi, sai in ƙoƙari sai mu je gun oga sai a karɓi belinsa. Zallanci ai baki ba da lambar waya ba zallaziya.
To ranka daɗe, lambar waya kuma.
A'a, to harkar ba za ta yi ba ai sai da waya ai.
Ai to kuma ai lambar waya.
Zallaziya. A'a, haka za a yi mana. Mana bismillah. Yawwa, a daddanna mun. Da yamma an jima sai ku zo sai a.
To shikenan.
To wannan kana WhatsApp da ita ne?
Eh, da ita ne.
Oh, to shikenan. Zo mu je. Biyo ni. Yawwa. Koma ta can. Kai, dallata shi. Tashi da Allah ne ma magana kana jin mutane. A nan kai mana iskanci da kowa za ka yi wallahi.
Da kuwa
To, zallaziya gashi nan sai ku gana. A kebi, in sun gama sai ka mai da shi. Ni zan je ana jira na ne.
To, ka ga irin abin da nake gaya maka Abba, ba ka jin magana kwata-kwata. Yanzu wa gari ya waya.
Kinga, ni fa ba ni na ƙwaci wayar ba. Abokanai na ne suka hau a daidaita sahu da ni, ni a gefe nake. Su ƙara ne suka ɗau wayar, kawai ya riƙe ni ya ce wai ni na saci wayar. Yanzu ba wannan ba, ina saurayin naki da suka zo ku fitar da ni?
Na mai magana mu zo, ya ce shi ba zai zo nan ba, ba zai zo ya belin ɗin ɓarawo ba.
Ɓarawo? Haka ya ce?
Ƙwarai kuwa.
Za mu haɗu. Zai zo da daddare ai zance. Za mu haɗe.
Ka ni fa kaga matsalar ka kenan, ba na son irin haka.
Ke, kin san wahalar wajen nan kuwa? Kin san wa'annan mutanen ya suke?
Kaga kar ka damu, yanzu mun yi magana da wani ma'aikacin nan gurin, in Allah ya dan an jima za mu zo da yaya Mustapha za mu fitar da kai.
To haka nake so. Saboda wallahi tallahi ba su da mutunci.
Ka daina irin wannan magana, ya kake kaga matsalar ka kenan.
To mutuncin ne da su. Kin san me suke mun kuwa?
Dan Allah Abba ka gyara halinka, dan Allah.
Kuma wayannan ni ba ni na ɗauka ba, ba ni na ɗauka ba.
Aga, aga, yayi salala.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Mai babbar tawaga, mai babbar tawaga.
Ya kamar kwankwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Luke Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai kika fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, zaki ga an sa kama Binga.
Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah? Shinkafa da wake na aike ka ta tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ku gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yoto ko bata da kyau ai daurewa za ka yi ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka, ashe dama baka so gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na?
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a, dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba. Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sati zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bani ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na.
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji? Kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam, aka ce ka kunna dalla can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube,